Daga bakin Maulana Abu Ishaqa mai jiya da yau da gobe. Wane mutane, barakatul wakati. Jikansa ya ce bari ba mu wannan hikaya ta kakansa. Ice Shehu ya ba mu labarin wani mutum fajiri wanda baya wa'azi, baya tasiri, baya aikin alhairi, duk wani abu na alhairi baya yi, duk inda za ka kai da kwaɗaitar da shi ba zai yi ba. Amma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya: babu wani aiki alheri ba da za ka nema ya yi maka ba zai yi ba, sai fajirci kawai. Amma idan aka ce ana maulidi a unguwarsa, sai ce kai, a kawo 'yan raguna ne, 'yan kaji ne, duk a yanyanka a yanka. Mai gida, mai za ka yi? Ci a yau daren haihuwar Annabi Muhammadu. Sai ya bayar, baƙi da suka zo isa a fito musu da abinci. Idan wannan ya ɗauke ka kai da shi ka je neman taimako, ka raina kanka. Sako ma sai, saboda ba ruwansa da wata harka. Shi dai kawai ana taron maulidin Annabi zai yi abu kawai ya kai gurin taron maulidi. Ana nan, ana nan, sai aka kule da shi, tunda ba mai san alheri ba ne, fajiri ne. Sai aka tashi 'yan kundin bala, wani ɗan fashi ya ce to bari mu je mu bi ta wata hanya, mu raba shi da ransa ko mu raba shi da dukiyar. Shikenan ya bi hanyar da ya bi kawai cikin dare ya shiga wajen wannan mutumi. Yana shiga sai ya zare makami, ice to ka gani, ba a gurguje ba, zan fara ta kanka. Idan na hallaka ka, sannan in zaɓi abin da ya yi min da zan iya ɗauka in fita da shi. In kuma kana da wani wanda ya isa ya shiga tsakanina da kai, ya kare ka yau daga barin cika burina a kanka, to ka baje kolinka mu gani. Sai ce me nake da shi kuwa face alfarmar maulidin da ake wa annabin nan? Na sa maulidin Annabi, sirrin maulidin Annabi tsakanina da kai. Take a nan sai yanke jiki faɗi. Faɗar wannan ke da wuya, sai kawai ya ji an make shi, sirrin mai maulidin ya taɓa shi kenan. La ilaha illallah.
فنادى خدامه تعالوا، فأتوا أخذوه وربطوه فأخرجوه.
Sai ya ce kai, ina masu gadi? Sannan masu gadi suka farfado suka taho. Ku ɗaure mun wannan mugun mutumin. Suka kama shi, suka ɗaure shi, suka adana masa shi.
قال الشيخ لولا المولد لمات ذلك الأمير في تلك الليلة.
Shehu ya ce da ba dan ya yi tawassuli da sirrin da matsayin maulidi ba ma fa da Annabi ba, da ya yi tawassuli da sirrin maulidin Annabi ne fa aka yi masa saryanin ijaba a cikin kun fayakunu. Shehul Islam ya ce da ba dan ya yi tawassuli ba, wannan sarkin da a daren ya huce lahira.
إذن فلنستمر على ما نحن عليه ولنثبت.
Wallahi, wallahi, mu yi haƙuri, mu yi juriya. Kai, in zai yiwu ma, akramakallahu, a kowa in ya je gida, mu fara daga kawunanmu. Don da aka ce za a shigar da malama, sai na ji ƙulululu ciki na kaɗa ɗazu. Amma yanzu dabarar da za mu yi, wallahi in mun koma gida mu yi irin ta yara, mu samu wani asusu, wallahi naira 5, 10 ne, mu ta dannawa, mu ta dannawa. Wallahi duk sanda ya zo kan mu raina, mu ɗauko mu miƙa. Duk sanda ya zo mu ta asusu. Don haka Shehu ya ce ina son don Allah kar ku gaji, ku shuɗe a kan wannan, kar ku ce kun riƙe maulidi, wallahi maulidi ne ke riƙe da ku.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Abin da yasa na ce ku shuɗe a kan ɗabi'un nan naku da kuke yi da irin mu'amalarku a janibin Allah da manzan Allah da waliyin Allah da halifar Allah da manzan Allah da halifar waliyin Allah mai yau barakatul wakati, kar ku canja. Zalika, Shehu ya ja mana ayar Qur'ani. Hakan kuwa ya biyo bayan bayanin Ubangiji da ya zo mana cikin cewa bi anna Allah la yughayyiru ma bi qaumin lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji lam yakun, bai zama mai gayyara canja haka kawai. Allah yana tafiyar da mu'amalarsa da kai da jamala, ya canja ta zuwa ga kuma wani abu na jalala. Wallahi sai ku mutanen kun canja, sannan shi ma ya canja.
قال في آية أخرى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wannan aya ba ma a guri ɗaya Allah ya faɗi wannan ba. Wancan lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha, akwai wata aya kuma inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah irin ni'imar da ya jibge wa jama'a, al'umma, bayinsa, wallahi baya tamper da ita, baya gurɓatar da ita, har sai sun gurɓatar da abin da suke da ni'imar da ya ba su. In ka gurɓatar da aikin da kake da ni'imar da ya baka, to sannan sai ya gurɓatar da ni'imar. Wato gurɓatar tana gurɓacewa ne ni'imarka da gurɓatar aikin da kake da ni'imar da ya maka.
قبل الختام أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله في السر والجهر.
Kan in kammala, kan na rufe, ina ƙara jaddada mana wasiya, kuma wasiyar kar ku ce na cire kaina, ina fara wasiyar ta kaina, sannan na yi wasiya zuwa gare ku dukkanmu mu lazimci tsoron Allah. Tsoron Allah ba wai kamar yanzu irin tsoron da muke wa maciji ba. Yanzu da an ce maciji, maciji, sai ga kowa yana ya bar sauraron abin da ke, yana magana ta maciji. Shi Ubangiji tsoronsa ka dage akan imtisalil ma'amurat wajtinabil manhiyat. Mu tsaya kan wannan, inji Shehu.
قال الشيخ الختم التجاني، قال: التقوى حيثما ذكر ليست إلا امتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى لا من حيث ترضى.
Ice wannan abu haka yake, haka ma bayanin izo daga babban ƙudubinmu Maulana Sultanul Auliya Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Kada mu taƙaita akan tsoron Allah kawai ya zama akan ambato kawai, harshe yana ambato shine, a'a, ba shi bane. Har sai an cuɗanya, an cuɗanya da misalta umarninsa da tsayawa kan horonsa da kaucewa abin da ya hana ta yadda yake so, ba kai ta yadda kake so ba.
لأن جميع مطالب العبد منوطة بالتقوى.
Kai, duk abin da ɗan adam, mutum ɗan adam zai nema, wallahi an naɗe shi a cikin tsoron Allah.
إن كنا نريد العلم، الله يقول: واتقوا الله ويعلمكم الله.
Misali, ɗan adam yana yaƙi da jahilci, sai in ƙwaƙwalwarsa tana da rauni, ƙuruciya, amma da hankalinka ba za ka so ka zama jahili ba, a'a, za ka so ilimi. To idan ɗan adam yana son ilimi, to ya yi ƙoƙari ya sirka da tsoron Allah, domin Allah ma ya tabbatar da cewa ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Ƙarshen tadayantum. Ku ji tsoron Allah, Ubangiji sai ya buɗe muku ƙofofin fahimta da ilimi da sani.
يقول الإمام الشافعي رضي الله عنه: شكوت إلى وكيع سوء فهمي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأنبأني بأن العلم نور ونور الله لا يعطى للعاصي.
Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, na taɓa ɗaga kuka zuwa ga malluman namu, amma shawarar da aka bani, nasihar da aka yi min shine cewa na bar duk wani saɓan Allah in bar shi. Domin kun ga ilimi wani yanayi ne na haske daga hasken Allah. Shi kuma hasken Allah ba a sauke shi a ƙazantaccen zuciyar da ba ta da wani aiki sai saɓa wa Allah. In dai zuciya ta zama Mahallin saukar saɓon Allah ne da tsara shi, to nurullahi la yu'da li asi har abada. Don haka mu zama masu ɗa'a.
وإن كنا نريد الولاية فالله يقول: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kai, idan ma kana neman wilaya ne ta kowace ma babi, to nan ma mashigarta, ƙofar shiga neman wilaya, tsoron Allah. Domin Ubangiji ya tabbatar da wannan a rubuce a nassin Ƙur'ani cewa ka faɗa kanka tsaye, wannan abu haka yake. Inna auliya Allahi, lallai lallai, kun ga badaɗan Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ranar firgicewar kowa su ba a firgita su. Ranar baƙin cikin zukata su ba a baƙanta musu rai. Su wane ne wannan? Allah sai ya kawo allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu da Allah da Annabi da waliyansa, kuma suka zama masu tsoron Allah, dagewa akan imtisalul ma'amurati wattinabil manhiyati, kamar yadda Shehu ya faɗa, min haisu yarda la min haisu tarda. Ashe in wilayan ne ma haɗa da tsoron Allah.
وقال في آية أخرى: إن أولياؤه إلا المتقون.
Yayin da wasu maƙaryata suke cewa su ma wai baɗa masoyan Allah ne, Allah ya ƙaryata su. Suka ce su ‘ya'yan Allah ne, Allah ya ƙaryata su. Ya ce kai, ba wai ban da waliyai ba ne, a'a, in auliya'uhu, waliyan Allah na haƙiƙa ba wasu ba ne illal muttaquna, face dai wa'annan masu tsoron Allah, masu tafiya suka yi imtisalul ma'amurati, ita ce tayar gaba, ijtinabul manhiyati ita ce tayar baya. Basukur ɗin da zai ɗauke ka in ba ɗaya zai yiwu sai da taya biyu, sai da imtisalul ma'amurat da ijtinabul manhi. To su ne haƙiƙanin auliya'uhu.
وإن كنا نريد الجنة فالجنة أعدت للمتقين.
Idan kuma burinka da hankoranka kai ta kowane ma babi shine aljanna, in ta babin sha'awa ana ta faɗa, akwai hurun inun, akwai lahmi ɗairin, akwai fakihatun, in su ne a gabanka, to in ma su ɗin ne, in kuma a'a irin soyayyar da Shehu yake wa aljanna ne, cewa shi fa son da yake wa aljanna wallahi ba fa wani so ba ne, sai kasancewar a nan ake baje hasken Annabi Muhammadu. Inda ba dan nan ne za a baje Annabi ba, wallahi aljanna ma ba a da buƙatar ta. Shi Shehu alƙiblarsa Annabi Muhammadu. Aljannan ma ta samu karɓuwa ne saboda a nan ake harkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in ma ita ce, to aljannan ma Allah ya ce uiddat lil muttaqin.
إن كنا نريد النجاة من النار ثم ننجي الذين اتقوا، ثم ننجي الذين اتقوا.
In kuma a'a, kai biyayyarka ga Allah duka ta tsaya ne akan wallahi wutan nan kake tsoro, saboda haka kake barin saɓon Allah. In ka tuna wutan nan fa ba daɗi sai ka bari. Idan wannan ne, to martabarka daban, matsayinka daban. In kuma masu yi dan aljanna ne, matsayinsu daban. Amma akwai wanda su dan Allah kawai ya cancanci ce a yi a yi, ya cancanci ce a bari a bari, ko yana da wuta ba ruwansu, ko yana ba dan wuta ba, ba dan aljanna ba, dan shi da kansa ya cancanci ya ce a yi a yi. To wa'annan matsayinsu daban. To in ma biyayyarka da Allah dan tsoron wuta ne, to ita ma an ce masu tsoron Allah ake tserarwa. Summa nunajjil lazina taqaw, muna tserar da allazina, wa'annan da taqaw, suka tsoraci saɓawa Allah dan Allah, suka kuma bi Allah dan Allah. Kai, ko da ma ka tsoraci saɓa masa dan wutan ne, ka dai shigo. Ko da ma kana bin Allah dan aljannan ne, ka ma shigo. Amma fa limamanka su ne wanda Ibtiga'an liwajhillahi kawai su ne a gabanka.
إن كنا نريد الفرج والرزق، الله يقول: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Idan kuma yawon ma bige-bigen da kake arziki ne, sai ka hango shi, sai ne maka na kamar ƙalweweniya. Kana tafiya a kan lafiyayyen titi irin kamar na Abuja ɗin nan, a cikin rana tsaka, ƙishi ya dame ka, sai ka hangi ruwa a kwance a gabanka. Da ka je sai ka tarar da ba ruwan. Daga can kuma sai ka gan shi, da ka matsa sai ga kuma babu. To idan arziki ne maka haka, kana ganinsa a sana'a kaza ka shiga ka rasa, ka koma canji abun ba kanta, ka koma 'yan goro abun ba kanta, duk da kake ganin a nan arzikin yake, kai ka je abun babu. Allah ya ce sirka da tsoron Allah. Gashi nan a rubuce, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Ka gani, ashe kuncin da kake ciki kake neman mafita, to wallahi mabuɗi da zaka buɗe gate ɗin da zaka fita shine tsoron Allah. Idan kuma arzikin ne, Allah ya ce warzuqhu min haythu la yahtasib, ta inda ma baka zato wallahi arzikin ma biyo ka zai yi. A taƙaice dai an ce duniya kar ta jira wanda ya bar Allah saboda ita. In ka bar Allah saboda ita, an ce kar ta jira ka, ta ta yin ƙalweweniya da kai. Kana ganin ruwa a gaba da ka je, yahsabuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Haka za ku yi ta tafiya.
إن كنا نريد اليسر، من يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
In kuma abubuwa ne suka cije maka, suka yi maka ƙarfi, to sirka da tsoron Allah, domin ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. In dai ka sirka da tsoron Allah, Ubangiji zai maka signing ɗin sassauci a cikin al'amuranka.
إن كنا نريد النجاة من الأعداء، الله يقول: إن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا.
Idan kuma abin da ya fi ma ya zama ruwan dare a yanzu, kowa sai ka ji ya ce wallahi maƙiya sun min yawa, wallahi maƙiya sun min yawa. Da za a bincika kuma mai yiwuwa kai ne maƙiyin kanka da kanka, baka sani ba. Ana ba da tsoro ne, maƙiya, maƙiya. Da za a tambaye ka waye maƙiyin, ka gani kama kama ne. To idan ma kana gudun ma sharrin maƙiyi, to nan ma ayar Alƙur'ani ta zo da tsoron Allah. In tasbiru, idan kuka yi juriya, kuka yi haƙuri, kuka mai da al'amuranku ga Allah, wa tattaku, kuka shigar da tsoron Allah cikin al'amuranku, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk inda maƙiyan ma suka kai da makirci, ba zai tasiri da ku ba.
إن كنا نريد هداية القرآن، الله يقول في أول الكتاب: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kai, idan ma ƙur'anin ne ake ta karanta ma, ga hanya ta shiriya ana ta nunawa ka kasa bi, kai ihtida'i da shiryuwar Ƙur'ani yana maka nauyi. Allah ya ce to sirka da tsoron Allah ka gani. Shi ma madkhal zuwa samun hidayar daga tsoron Allah ne. In ka duba farkon Ƙur'ani sai ko ya ce hudan lil muttaqin, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. In kana son Ƙur'ani ya zama shine mai shiryar da kai, jagoranka, wallahi sirka da tsoron Allah.
إن كنا نريد أن نكون من أكرم الناس عند الله تبارك وتعالى فلنتق الله، إن الله يقول: إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Idan kuma ɗaukaka kake nema, wata daraja kake so ka yi a idon kowa, ina zancen balakuncewar harka, a gidanka ma ba a ganin girmanka. Ai rashin girman ya isa, ballantana kuma a waje. To idan ma haka ya cika da kai, sirka da tsoron Allah, domin Ubangiji ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ai akwai wani girma da ya wuce ka yi girma a gurin Allah?
In ka zama karimi a gurin Allah, ka gama zama karimi a gurin kowa ma. Duk girman da kake da shi a gurin wani Allah, in ka rasa wannan girma a gurin Allah, wallahi wannan girman rusasshe ne. To ashe da tsoron Allah ake samun ma darajar da girman.
إن كنا نريد أن ننال الله بنفسه فلنتق الله، لأن الله يقول: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Kai, idan ma yardar Allah kake nema shi da kansa, ka samu Allah ɗin, to wallahi sai da tsoron Allah. Domin gashi nan a rubuce, wanda yake ƙurbani da yanka da kaza kaza, Allah ya ce wannan dan ku aka wajabta, abun minkum ilaikum ne. Domin me? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Me Allah zai yi da yankanku? Me Allah zai yi da jinin da kuka zubar? Wanda aka ce ma in kai layya, mala'iku ba za su tabbatar da kayan layya ba, kan jinin ya ɗansu a ƙasa, akwai farin asho da ake bajewa a can halara, sai jinin yankanka ya ɗisu a kai, sai mala'iku su kabbara, layyar wane ta shigo. In jinin bai ɗisu a wannan ba, akwai matsala ko gurin kuɗin da aka sai abin, ko kuma dai akwai dai manaƙasa. To saboda haka wa'annan mai Allah zai da su? Amma yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah da shi ake samun Allah. Tsayawa kan imtisalul ma'amurat wa ijtinabul manhiya, da su ake samun Allah.
إلهي، ماذا وجد من فقدك وماذا فقد من وجدك؟
Barakatul waqati, an tafi an narke, an yi fana'i a cikin baƙa'i. Sai ko ya tambaya, sai ko ya ce: Ilahi, ya Ubangiji na, menene matsiyacin da ya tsama ya rasa ka me yake da shi? Wanda ya same ka me ya rasa? Maza wajada man faqadaka wa maza faqada man wajadaka? Ma wajada shay'an man faqada Allah wa ma faqada shay'an man wajada Allah. Wanda ya riski yardar Allah me ya rasa? Wanda ya rasa Allah, matsiyacin matsiyata, me ya samu? Babu. Mu yi ƙoƙari mu samu yardar Allah.
وفقنا الله جميعا لما يحب ويرضى ويداوي بمنه قلوبنا المرضى.
Ni dai a murfin magana bari na rufe da addu'ar kakana da na je yana yawan yi a cikin huɗubarsa. In shehu a cikin huɗubobinsa ya kai wani gaba, sai ka ji ya ce: "Waffaqana Allahu wa iyyakum." Da ni da ku, Allah ya mana katari, Allah ya mana dace da tsayawa lima ga abin da yuhibbu, shi yake so, wa yarda, kuma i yarda da shi. Ubangiji kuma ina roƙonsa an yudawiya bi mannihi qulubana almarda, ya zama shine likitan da zai likitanci zukatanmu da ba ka raba su da jinya.
أسأل الله متوسلا بحضرتي النبوة والولاية أن يحفظ نيجيريا عامة، وأن يحفظ هذه المدينة، مدينة لاغوس خاصة، لأننا فيها اليوم، وأن يحفظ المسلمين، وأن يحفظ التجانيين، وأن يحفظ أهل الفيضة، وأن يفتح لكم كل أبواب الخيرات الحسية والمعنوية، وأن يفتح لكم أبواب الأرزاق، وأن يفيض عليكم بحور الأموال والخيرات والبركات، وأن يعطيكم فوق المرادات في الحس والمعنى.
Yace a nan ne nake roƙon Ubangiji, amma sai na kama ƙafa Da tajallinsa da asararansa da ya kimsa a halarar annabci, da asararansa da ya kimsa a halarar wilaya bi kulli ma fi ma'anaha. Na yi tawassuli da asararan halaran nan guda biyu. Najeriyan nan, Allah ya tsare mana ita, ya kare mana ita, ya batta a cure, a dunkule, ta zama guda ɗaya, kar ta tarwatse. Sannan bayan haka kuma ya taimaki, bayan taimako na general a Najeriya gaba ɗaya, kuma ya tallafawa wannan ƙasa Lagos a inda muke tafiyar da wannan harka a ciki a yanzu. Sannan ya tallafawa, ya taimaki dukkan ƙasashe na musulunci gaba ɗaya. Sannan ya taimakawa musulmai gabaki ɗaya wanda shi'aruhum la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kuma taimakawa Tijjaniyawa a keɓance wanda suke da irtibaɗi da azayal na ɗariƙan nan ta Allah da ma'aikin Allah, wanda Shehu Tijjani i zama ɗan aikenta daga halararsu zuwa ga al'umma. Sannan a keɓancen keɓance kuma ya taimaki 'yan faida wanda aka ganar da su wane ne Shehu, suka yi ƙofa da shi, shi ne ƙofanmu zuwa ga duk wani mashiga. Wallahi in ba ta ɓangarensa ba, ba mu da mashiga. Shi ne zai ja mu zuwa ga Shehu Tijjani, shi kuma ya ja mu zuwa ga manzon Allah, shi kuma ya ce ga ku ga shi. Saboda haka ba mu da shi. Jama'a, ya ishe mu alfahari. Kun gansu a zaune. Ashe bai ishe mu alfahari ba, yayin da yayansa zai amsa kira zuwa ga Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi maza ya aiko shi da saƙo zuwa gare mu. Zuwansa Lagos na ƙarshe, Maulana Imamu Hassan Cisse, wanda ga sirrinsa a zaune, ya zo a gurguje, bai zauna ba, ana maulidin Shehu Ibrahim. Ya zo da yamma, ya tsaya, ga Alhaji Ahmadu Shafi'i, ga Khalifa Badamasi, yaron Baba Imam, Allah ƙara musu rahama. Ga ni a tsakaninsu, ɗan almajirinsu mai musu fassara. Ya dafa ni haka, ya yi sallama, sai zan fassara, ya ce, "A sauri nake. Allah ya riƙe maka duk abin da zan faɗa. In na gama faɗa kwata-kwata na tafi, ka gutsura musu guntu-guntu." Na ce, "Hasbiyallahu la ilaha illa huwa." Allah ya riƙe, kuma Allah ya riƙe. Ice, ina kwance, na kammala ‘yan azakaraina, tsakanin mai bacci da farke, wallahi sai na ganni a wani guri, in ana kamma in ƙarasa, wanda yake gurin ya buɗe. Fa'izan bi Rasulillah, sai ga manzon Allah, sai ya ce da ni, "Muna farin ciki da ku, muna ganin ƙoƙarinku da kuke yi a sha'aninmu, kai ƙoƙarin da kuke da hidimarku, hatta sa an sanar cewa masoyanku a lahira za a sa su a cikin masoyana da suka yi zamani da ni, suka so ni. Almajiranku in an zo ran tsayuwa za a shigar da su cikin almajiraina." Wa bil akasi.
قال له: أصحابك أصحابي، وفقراؤك فقرائي، وتلامذتك تلامذتي.
Shehu ya ce wannan maganar haka aka yi kafin ma Imam Hassan Cisse ya zo. Shehu Tijjani Abul Abbas, Sultanul Auliya, shi ma haka Annabi ya gaya masa. Ice, "Wallahi, sahabbanka sahabbaina ne, fuqara'uka, almajiranka, almajiraina ne, Sai ga Shehu ya zo ya sake karrara wa Imamu Hassan wannan magana. Kuma wallahi bil akasi, wanda suka zama ba sai an faɗa ba, kai da kanka ka san wanda ya zama maƙiyanku, wallahi maƙiyana ne, maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wanda ya hidimta muku, wallahi Annabi ya hidimtawa. Ice da ya gama addu'arsa da nuna farin ciki da abin da muke kai, don Allah baƙin cikin mai baƙin ciki ya sa mu girgiza? Ga farin ciki an gama yi da mu. Ice don jin daɗi, wane ne farkon wanda zan gaya wa wannan? Sai na ga babu kamar Barakatul Waƙati, kakana Shehul Islam. Sai na buga waya, yana ina? Ka ce ai ya bar Paris yana London. To kun san an naɗe duniyar an sa a hannunsu. Take a nan ice na airport, duk jirgin na bi kawai sai gani a London. Maza maza na tafi, ina shiga hotel na tambayi raƙamul bait. Na je na samu Maulaya yana kishingiɗe, na sallama na shiga. Na ce masa, Maulana, na zo da albishir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gani da kansa yana farin ciki da mu. Ya ce ya yi farin ciki, ya yi farin ciki da yadda muke tafiyar da amanan nan da ya bar mana. Kai, har ma ta kai mun kai matsayin da almajiranmu almajiransa ne, sahibanmu sahibansa ne, duka duka dai komanmu nasa ne. Duk wanda ya hidimta musu, Annabi ya hidimtawa. Abin mamaki, ina san Shehu zai ga abin babba ne, sai Shehu murmushi ya ce, kai a mafarki ka gan shi? A mafarki kai ka gan shi kuka yi haka? Ai ni a fili na gan shi. Ina Paris ya zo ya duba ni. Wannan jawaban ni ba a bacci muka yi.